Eh, shi aikin vigilante ba wai kowa zai ce ba zai so ba, saboda aiki ne wanda sadakatar jariyatu ne, ka bada duniya, ranar gobe kiyama ka girba. Abin da ya ja hankalina na shiga vigilante, saboda ni ma ina son in ƙara ranar gobe kiyama. Wannan dalilin da ya sa na ga su Alhaji Umaru, chairman namu na wannan ofis ɗin, yadda suke jajircewa ba dare ba rana ba sahiya, kuma suka diba ba su kyamaci mata ba a cikin tafiyar. Sukan jawo mata, sukan ba su damammaki iri-iri. Game da irin masu kawo ƙorafi mata, ba za a yadda a matsayinki na mace, akwai mai aure, akwai marasa aure. Dole matan nan su za su ɗauki statement ɗinki, kuma su za a tura su je su binciko har sai mun ga iya abin da ya ture mu buzu naɗi. To ba komai ya ture mu buzu naɗi ba, wahala ce. Mu ba cikin wahala muke ba, alkhairi muke. Ko ba komi akwai shari'o'in da na gani an yi nan ofis ɗin, na zo na ga ya birge ni, kamar shari'a aure. Mata ce da miji. Shi Alhaji Umaru shi ya kashe shari'ai, kuma ya ba da kuɗin shi da ƙarhin shi da lafiyar shi da dukiyar shi da motar shi, aka je har Jibiya wurin matar, aka gano irin yanayin da take ciki, ya sa aka sai buhun shinkafa, aka sai masara, aka sai abinci. Dama matsalar mata da mijin ne wannan, shine na abincin ne ya ba su, kuma ya samu dan wani abu ya ba mijin, kuma ya ɗauke shi aiki domin su rage raɗaɗin talaucin da suke ciki. To kaga duk irin wannan, duk mai hankali da tunani zai so shi ma ya san yana ba da gudunmuwa irin wannan. Ka ji dalilin da ya sa na shiga. To lalle ni mace ce, amma baka san zuciyata ba. Kuma akwai mace akwai namiji, akwai namiji akwai mace. In na tashi aiki ina jina kamar namiji. Idan na dawo gida wurin iyalina ina jina mace.
Ok, to wani irin kalubale kuke fuskanta da wannan aiki?
Eh.
Mata ba maza ba.
Daman za a samu challenge, ƙalubale kam duk abin da kake, ba ma aikinka ba. Yau ko kwana kake masallaci kana yi ne, sai ka samu challenge. Eh, mukan dan samu challenge wanda mu ba mu ɗaukar shi challenge. Ai harkar taimako ne mu muke yi, kuma aiki ne muka sa gaba. Ko ka zo challenge za mu juya, ba shi muke ba. Mu dai mun san muna yi ne don Allah, ba don wani ba kawai.
To har yanzu kasancewa ki ta mace, kina da kuma miji ko?
Eh.
Yawa, to ya kike da mijin? Bai jin cewa kamar baki da lokacin shi kila ko lokacin yara gida, kina wurin aiki?
Eh, gaskiya mijina yana taimaka mani wurin kula da aikina da kuma kula da harkokin mijina. Ai ba na haɗa su da aiki ba. Na san yadda Ubangiji ya, ban da Hausa sosai, ku yi haƙuri.
Ba komai.
Na san yadda shari'ar zaman miji take da kuma ta aiki. Bakin gwargwado yana ban goyon baya, yana supporting ɗina yadda zan zo in gudanar da aikina, kuma idan na gama gudanar da aikina, lokacin da ya kamata in je gidana, zan ci gaba da sabgogina tare da iyalina.
To shugaba ya ce mun yi hira, amma ya ce hiranmu ba ta yi ba. In ba a yi hira da ke ba, me sirrin, me ke faruwa?
Sirrin babu wani sirri ba ce Muhammadu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da capacity. Ka san shi a rayuwa mutum bai cewa shi ne, sai dai aikin shi ya nuna shi.
Gaskiya ne.
Kuma bakin gwargwado ina gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa na shigo wannan gida na vigilante. Na ga karamci, na ga daidai, kuma na ga sanin ya kamata. Kaga a matsayina na shugaban mata ta nan wuraren, muna da ƙabilu kala-kala. Zowa ta ni na kawo wannan canjin sa ba lallai sai Bahaushe ba. Muna da Kristan, muna da Yarbawa, muna da Igbo, kuma muna da Hausa. Kuma a cikin nakasassu ma ban basa a baya ba. Akwai gudunmuwar da suke taka rawa kanta. Muna akwai makahi, akwai guragu, akwai gudunmuwar da suke bamu. Saboda kowane nau'in mutum duk ɗaya ne.
Tunda zuciya ke abin, ba wai lafiyar mutum ba, wai ƙarfin jikin shi ke yin wannan abin ba. Kuma ina miƙa godiya ga ciyaman na ƙaramar hukumar Jibiya da yadda yake taimakawa, yake ba mu dama, mu ma muna dama dawo. Muna roƙon Allah ya sa.
Hajiya, zan maida ki baya dai. Har yanzu masu kallon mu suna so su san wancan abun da ciyama ko shugaba ya tabbatar da cewa hira da ke ita ce cikakken hira, shine muke so mu sani.
Shi ne ai nake baka labarin cewa ka jajircewa da nuna cewa idan ka zo aiki, aikin ya kawo ka. Idan ka zo kuma wasa, wasa ya kawo ka. Yadda namiji zai ɗauki bindiga ya tashi, haka zan ɗauka in tafi. Kuma duk sako, duk ruwa, duk sanyi, ban jin shi, ina cafa ƙafata.
Na'am. To, wani kira za ki ma mata 'yan uwanki da suke da dama da za su iya shigowa su ba da tasu gudunmuwa don a samu cikakken zaman lahiya a jihar Katsina da Najeriya baki ɗaya?
To, alhamdulillahi, ina kira ga 'yan uwana.
Ci gaba, ci.
To, alhamdulillahi.
Ci gaba.
To, alhamdulillahi, ina kira ga 'yan uwana mata da mu wannan abin da ake yi don mu ake yi, saboda mu ne masu rauni, kuma mu ne ƙashin duniyar ma gabaki ɗaya. Saboda kin haihu, kina da miji, kina da uba. Idan ka auna daga nan, daga gidanka in ka hito, za ka iya ganin mace ta kai 30 almajira ce. Ko za ka iya gaya man dalilin da ya sa? Mostly ɗinmu an kashe mamu iyaye, an kashe mamu mazaje, an kashe mamu 'ya'ya, an bakki da 'ya'ya. Ke ce cin su, ke ce shan su, ke ce kuma biyan bukatunsu na yau da kullum, kuma ke ce tarbiyyarsu, ke ce iliminsu. To ya ne ba za ki tashi ki haɗa kafaɗa da kafaɗa domin ki yaƙi wannan ta'addancin da ake ciki? To ina kira da 'yan uwana mata da su daure, su ba zuciyarsu haƙuri, su shawarci zuciyarsu, kada su ga ba za su iya ba. Wallahi tallahi za su iya. Duk abin da namiji zai iya, za mu iya.
Hajiya, kamar wani irin operation kika je, ko kuma wani irin aiki ne aka yi da ke wanda kika ji cewa eh, kin je kin yi aiki?
Idan na ce maka wani irin operation aka je da ni, zan iya maka ƙarya, ɗaya kenan ko biyu ko uku, ai zan iya ƙirga maka. Oki, duk operation ɗin da za mu hita, ina jin daɗin shi saboda na sa ma raina abin cikin zumma da karshimar tahiya operation ɗin nake, na san nasara gare ni, ban da faɗuwa.